Sunana Mahmud Tajo Gaya. To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda kuka sani ko muka sani gaba ɗaya a jihar Kano, a babban jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya kirkiro da wannan tsari, ya bujuro da shi a yunkurin sana a taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da ba su da lafiya a yankunan mu na karkara da ma kewayen birni da cikin birni baki ɗaya. Ya bujuro da shi tsari wanda za a riƙa tafiya ana taimakawa mutane, a duba su, a kuma ba su magunguna kyauta a wani ɓangare nasa na kula da al'umma da kuma lafiyarsu. To, wannan shine ya bayu ga ƙasa, mutane mai 'yan kishin ƙasa kuma mutane masu daraja, 'yan takarkarinmu suka kwaikwayi wannan tsari, suke tafiyar da shi a yankunansu daban-daban. Wannan ɗaya ne daga cikin jerin waɗanda suka ɗauki nauyi akan kansu suke gudanar da wannan tsarin bisa kulawarmu. Kuma wannan muna ƙaramar hukumar Tarauni, wanda shi kamar yadda aka sani Yarima Injiniya Mutari kenan ya ɗauki nauyi akan kansa bisa kulawarmu da sahalewarmu. Muka zo na ƙaramar hukuma ta Tarauni muke gabatar da wannan tsari na duba marasa lafiya da ba su magunguna kyauta, wanda muke kira medical outreach, wanda a yanzu tafiya ta yi nisa, tsari ya yi nisa. A zuwa yanzu da muke magana mun duba mutane sama da kusan 1,000 da wani abu a zuwa yanzu a nau'in cututtuka daban-daban. Wannan tsari an bujuro da shi kusan shekara ɗaya kenan da suka gabata. A bara kenan shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bujuro da wannan tsari, wanda ya ba mu ragamar wannan al'amari a ƙarƙashin jagorancin sarkin Kwankwaso Alhaji Yahaya Musa Sale Kwankwaso, wanda muke kulawa muke kuma gabatarwa a sassa daban-daban. A jerin gwanon tafiya da muke na ƙananan hukumomi da muke yi zuwa yanzu, kusan gaya ma mun yi ƙananan hukumomi kusan 16. Mun yi na cikin birni, mun tsallaka wajen birni ma kuma muna yi kewayenta har zuwa yanzu da muke magana. Tsawon shekara ɗaya kenan ana gudanar da wannan tsari. To, nasarorin da muka samu gaskiya ba za su musaltu ba, amma kaɗan daga ci shine na farko, tsarin ya samu albarka da karɓuwa daga wurin iyayenmu da marasa ƙarfi, because duk ƙananan hukumomin da muka je babu inda muka yi wannan tsari ƙasa da mutum 2,000 suka ci moriyarsa, daga 2,000 ne zuwa sama. Kuma magunguna muke bayarwa na miliyoyin kuɗi. Duk ƙaramar hukumar da muka je akalla ba a sha magani ba a sha magani na miliyan 1 akalla. To kaga aka ce an yi ƙananan hukumomi 16, miliyan nawa za ka lissafa? A ɗaya kenan. Sannan na biyu, muna tsari da muke kira neutrality. Mun tabbatar da tsari na neutrality na ba wannan ba wannan, ba bambanci tsakanin ɗan wannan jam'iyya da ɗan jam'iyyar mu. Kwankwaso uban kowa ne. Bisa wannan umarni da ya ɗora ma haka muke tafiya. Duk wanda muka je zaka ga ba bana ba fasta ba komai. Wannan ma daga fastoci da banoni na ɗan takara ne, shi ya yi abinsa, shi ya ɗauki nauyin komai, mu kula mashi muke yi. Amma wanda muke tafiyarwa ba za ka ga bana ba, ba za ka ga fasta ba. Ɗan APC, ɗan PDP, ɗan kowace jam'iyya zuwa yake. Kuma daga lokacin da muka fara zuwa yanzu mun samu dukan peace, ma'ana wanda suka tsallako daga wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyar mu ta NNPP sun fi mutum 36,000 zuwa yanzu. Wanda tsarin da suke faɗa shine an burge su, ba a nuna 'yan garanci a ce 'yan gida za a yi wa. Kuma shi ma na san muna kamanta haka a daidai lokacin da mun ce ba wanda za mu yi wa sai wanda yake layi, ko shugaba ne ko waye kai, dole sai ka bi tsari, ko daga ina ka zo kuma sai ka bi tsarin sannan da za a yi maka. Wannan yana ɗaya da cikin nasarorin da muka samu a wannan tafiya da muke a kai. To, wannan ƙalubale da ka gani, dama ita Kwankwasiya kowa yakan gaya maka, Hausa suna cewa ɗaukar ɗaki ne, kowa yana kama inda zai iya kamawa. Da farko babban jagora ya kira mu akan wannan tsari, ya zauna da mu, ya kuma ba mu gudunmawa duk da zai ba mu da ƙarfin gwiwa duk da zai ba mu, muka fara wannan sabga. Zuwa yanzu da nake maka magana, duk inda muka je lokar gamman biyu uku muka gama, a junanmu za mu zo mu haɗa kuɗi miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4 zuwa miliyan 5, mu je mu siyo wannan magani kuma mu je mu bayar. In mun ya kusa karewa lokacin gama mu ƙara kiran junanmu mu ƙara zama mu yi wannan tsari. Saboda ka ga magana ƙalubale sai dai mu ce kawai wanda ba za a rasa ba, amma ƙalubale mai sunan ƙalubale, alhamdulillah gaskiya ba mu samu wani ƙalubale a wannan tafiyar ba. Babban ƙalubale kawai shine abin da muke yaƙi da shi a ƙasa baki ɗaya. Mun ce sabuwar Najeriya, yau za a zo ana wannan tsari, iyayenmu mun ce zo tun da wuri, sun zo tun da asuba su zo sun tsaya. Wani bai zo ba sai yanzu nan yake zuwa, sai ya zo ya wuce gaba kaf ya je ya tsaya a wajen, sai ya ce kuma sai an bashi. In mun ce a'a ba za a bashi ba, ya bi layi ya tausaya waɗancan, sai ya ga ba masa daidai ba. A ƙarshe sai su gama ai gudunmawa kuɗin ma nasu ne aka kawo ake sawa. To wannan ina akwai wani ƙalubale ɗaya ɗaya.
Wannan shine ƙalubalen da muke samu na rashin haɗin kai daga cikin wasu mu. Banda wannan, alhamdulillah, mun gode Allah. Kuma abin da wannan yake haifar mana shine idan an yi wannan yana rasa dama ga wanda suke layi mu gama da su zuwa lokacin da muka kayyade. Sai ka ga ɗaiɗaiku mutum biyu ko uku sun tafi sun ce Allah ya isa. Duk wanda ya tafi ya ce Allah ya isa, in dai mun ji, wallahi ba ma jin daɗi, har hawaye wasu mu suke yi. Ni dai ban taɓa yi ba, saboda na san iya abin da za mu iya mun yi. Imani ma an ce maka haƙƙa tuƙaci, kai abin da zaka iya. Saboda haka shi ma wannan abin da za mu iya shi muke yi. Illa iyaka in muka gansu muna dawo da su, ko za mu kwana mu zo mu gansu mu musu abin da ya kamata. So wannan shine kaɗai ƙalubalen da muka samu. So muna gode wa Allah. Campaign ai ba sai mutum ya ce campaign ne ko ba campaign ba. A duk abin da kai dan Allah kuma Allah ya sani. Wa ma tab'alu min khairin inna Allah bi alimun. Ko duk abin da kai na alheri Allah ya sani. Kafin mu zo siyasa muna yi a wajejen mu, kafin mu zo irin wannan muna yi. Akwai ɗaya daga cikin jagororin da muke wannan tafiya da su, Alhaji Ibrahim, mutumin gama ne, ba abin da ya haɗa shi da Gezawa. Ka gan shi a tsaye tare da mu. Zuwa muka irin wannan aikin, aka samu wata na da matsala mai yawa, sai an kai ta asibiti. Aka kai ta, ba wanda ya san ya kai ta asibiti, ya bibiye ta ya kai ta asibiti, ya biya maɗuɗan kuɗi aka yi aiki. Ya rinka bin su ya kai su daga Gezawa, ya je ya ɗauko su daga Kano ya kai su asibiti, ya mai da su gida. Ya fa ƙirga. Saboda ka wannan abin tun kafin maganar kamfen muka fara, kuma kamfen bai sa mun tsaya ba. Kuma kamar ni da ka ganna a nan gurin, ba ni da alaka da taron local government. Hasali ni mutumin Gaya ne. Kuma duk abin da muke bujurowa da shi, muna bujurowa da shi abin da jama'a take buƙata, sai mun yi sai su kwaikwaya. Yanzu haka ai kai dan midiya ne, kaga taron da aka yi na ba da kofi a Gaya, mun sa da gasar kofi, an ba da kofi a Gaya. Kowa daga kan jagoranmu a Excellency Abba Kabiru Yusuf, gwamnan gobe insha Allah, Kawu su mana da duk makamanta sun gani. Gidajen rediyo da talabijin na Najeriya duk gaba ɗaya an ɗauka. Kaga taron da ka gani, wanda kusan duk a kewayen birni da aka fara wannan ba taɓa taro irin wannan ba na bal kawai. Wannan ya bayi yanzu a Gaya an sa kofi ya kai guda uku, amma babu wanda ya 1 bisa 10 tasirin wanda muke tafiya a yanzu. Aka gama wannan, muka sa wannan tsarin, muka to suka kwaikwaya suke yi na ba da magani. An ba da magani a Gaya, ban ma san an bayar ba, ba mu san an bayar ba. Nasu kenan. Namu in muka je muka yi, za ga abin ya bambanta, kowa ɗauka yake yi. Wannan kuma yana sa mutane suna ɗauka wani zargi a zato a ran cewar ai mu suna kyautata mana wannan zaton, saboda babu ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan kowace jam'iyya. In za mu abin mu bai ɗaya muke yi, kuma mukan fifita wasu ma a kanmu. To kaga wannan ya isa mutane su gane shin kamfen muke ko a'a ba kamfen muke yi ba. So tsarin mu ba kamfen a cikin Allah da mun fara, ko bayan zaɓe muna kan kujera ba ma kan kujera, da izinin Allah za mu ci gaba da abin da muke kai in Allah ya so yarda. Ballantana mana kyakkyawan zaton Allah yarda, Kano da Najeriya da ƙasa baki ɗaya gaba ɗayan Allah yarda ta mu ce mu kawo sauyi kuma a taimaki 'yan Najeriya da sauran talakawa baki ɗaya. Yauwa, kar mu su kwane wajen in za mu kwana muna da abun faɗa. Sako kawai, muna gode wa Allah. A gaba ta biyu muna gode wa jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A gaba ta ƙarshe, gwamnan mu na gobe da mataimakinsa da dukkan 'yan tawagar da ake tafiya, muna gode musu, suna ba mu ƙarfin gwiwa yadda ya kamata. Ba za mu karkare ba sai mun yi magana da mutanen mu cikin mu wanda muke kiransu a founding members, wanda su suke ba da kuɗaɗen su tare da nima a ciki, ba wai ne ba, amma mu muke haɗa kuɗaɗen mu muke siyan waɗannan abubuwa, muke zuwa kuma muke yi, da kuma gungun mutanen mu technical team kenan, likitocin mu da muke haɗuwa da su mu je mu yi wannan aiki na alheri. Alhamdulillah, mun gode Allah, kuma jama'a mun gode musu. Kuma wannan tsarin Allah ya yarda za mu ci gaba da ɗabbaka shi har iya inda Allah ya sa za mu iya yi. Saboda kuma da kuka zo ku ba mu wannan gudunmawa, mun gode, Allah ya saka da alheri. Jama'a, assalamu alaikum.